Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu, kashi na shida, wanda Zainab Muhammad Zibels ta rubuta. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp Group dukkaninsu da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku, Mamin Fatima ta zo ta same ta, take ce mata, duk yadda za ki kai ga ɓoye min damuwarki dole ki sani, ba ki da kamar maminki, sannan kuka da kike yi ba shi ne mafita ba, da tashi kika yi kika miƙa Allah lamuranki, da tuni kin ga canji a cikin rayuwarki. Ba zan ce dole sai kin bayyana min damuwarki ba, amma ki sani, ɓoye min da kike yi na sanya zuciyata a cikin waswasi, domin hakan na fahimtar da ni cewa har kin yi girman da za ki ɓoye min damuwarki. Zubewa Ti ta yi a jikin mamin tana kuma fashewa da kuka, lamarin da ya sanya zuciyar mamin ya yi sanyi. Ta shiga baiwa Ti ɗin baki, a hankali ta furta, haƙiƙa ba ni da kamar ki mami, amma ki yi min uzuri, zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci za ki ji komai. Murmushi mami ta yi sannan ta ce, to mamana, ina nan ina jiran wannan lokacin, Allah ya yi miki albarka. Amin ta ce tana mai pecking ɗin mamin nata a forehead. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Kallon shi ya mayar ga Lee cike da mamaki ba tare da ya ce komai ba, domin koma menene za su sasanta kansu. Duk da ma ya ga a cikin kwanakin nan Lee na baiwa ƙawancen nasu sarari sosai. Cikin mintunan da ba za su wuce 16 ba suka isa gida. Fitowa ya yi bayan ya yi fakin sannan ya zagaya ya buɗe ma Lee ƙofa. Ta fito sannan ya rufe bayan ya ɗauki basket ɗin abinci da handbag ɗinta. Hanyar fat ɗin shi ya bi, hakan ya sanya ta faɗin, sai da safe kenan. Wani kallo ya yi mata mai nufin ya yi daidai kafin ya ce, ok, Allah ya ba mu alkhairi. Tamkar ya watsa mata mari haka ta ji amsarsa, cike da takaici ta wuce ɓangaren nata ranta na mata wani irin suya. Shi ɗin ma bai ji daɗin faruwa hakan ba, amma yaya zai yi mata. Ya lura wani salo take masa wanda ba zai iya jurewa ba, domin shi ɗin yana cikin jerin maza masu matuƙar son kulawa. Yayin da ita kuma Lee ke nuna masa halin ko in kula. Sai da ya wanka ya gama shafa'i da wuturi sannan ya ɗauki fruit salad yana ci, yana kallon ƙwallon da ake yi tsakanin Barcelona da Real Madrid. Inda Barcelona suka lallasa Real Madrid da ci 4-0. Hakan ya faranta masa rai matuƙa domin shi ɗin ɗan Barcelona ne. Ana tashi daga wasan ne ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa. Wayarsa ya ɗauka ya dialing ɗin lambar Lee. A lokacin tana kwance bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji wayarta tana ringing. Kashe wayar ta yi ba tare da ta lura da mai kiran ba, ta ci gaba da baccinta. Wani siririn tsaki ya ja a ranshi yake faɗin, ta zaci cewa zan yi ta zo, ba ta san abincinta zan ce ta zo ta ɗauka ba. Lamarin da ya sanya shi sakin dariya kenan. Yana mai yin addu'ar bacci ya bi lafiyar gado. A zaune ya tarar da Mom tana tsira ma windo idanu, gaba ɗaya hankalinta da nutsuwarta ta tattara a waje ɗaya. Nazari take yi a kan halayyar Ahmad. Hakan ya sanya ko sallamar Dad ba ta ji ba, har sai da ya ƙaraso dab da ita.
Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke tana mai shimfiɗa murmushi a saman fuskarta kafin ta furta, "Sannu da shigowa, ranka ya daɗe." Dariya lafazinta ya sanya shi wacce ta bayyana fararen haƙoran shi ya ce, "Yauwa ranki ya daɗe, uwar gida kuma amarya ga Muhammad." Sosai furucinsa ya yi tasiri a zuciyar Mom. Murmusawa ta yi sosai ta ce, "Kai dai ba a raba ka da tsokana." Zama ya fuskance ta yana faɗin, "Haba my wife, da wata magana idan ban zolaye ki ba to wa zan zolaya?" Lumshe idanu ta yi a hankali sannan ta buɗe su tana sakin wani ƙayataccen murmushi. Hakan ya sanya shi cewa, "Ki ɗan bani aron lokacinki mana." Hararar wasa ta zuba masa kafin ta ce, "A'a, ni bacci nake ji, tunda ka ce lokacina ne ba naka ba ne." Tsira masa idanu ta yi ta ci gaba da cewa, "Komai nawa mallakinka ne, don haka ba na so ka ƙara faɗar makamanciyar wannan maganar." Murmushi mai sauti ya yi kafin ya ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, ina neman afuwa a matsayinki na sarauniyar gidan Muhammad mai adalci da ki yafe wa ɗanmu. Kuma hasken idaniyarmu laifi da ya aikata don Allah." Ya ci gaba da faɗin, "Bai cancanci fushin da muka ɗauka da shi ba, sannan sarai kin san illar aikata hakan. A ganina tun da komai ya dawo normal yanzu, ya kamata ki zub da makaman yaƙinki. Amma fa shawara nake baiwa sarauniyar Muhammad. Kowane hukunci kika yanke daidai ne." Ya ƙarashe maganar yana sakin murmushi mai sauti, lamarin da ya sanya Mom fashewa da dariya kenan. Gaba ɗaya fushin da take ma Ahmad ya gushe, yayin da take ganin namijin ƙoƙarin da Dad yake yi a kanta da kuma 'ya'yanta. Sai da ta lanƙwasa murya sannan ta soma faɗin, "Haba farin cikin Fatima, hasken Fatima, masoyin Fatima kuma uban 'ya'yan Fatima. Rayuwar Fatima da zuciyar Fatima gaba ɗaya kai ne. Babu shawarar da za ka bani da zan yi kunnen uwar shegu da ita. Kyawawan lafuzanka kaɗai sun yaye min damuwata. Allah ya saka da mafificin alkhairinsa. Sarki a gidan Fatima." Kyakkyawar runguma ya bata maimakon ya bata amsa. Hakan da ya yi kaɗai ya tabbatar da kalmomin sun yi masa ƙaranci wurin bayyana yadda take a cikin zuciyar Dad ɗin. Haƙiƙa auren Dad shi ne shawara mai kyau wanda ba zai taɓa yin makamancinsa ba. Duk da auren haɗi ne, ba shi ya hana Dad jajircewa wurin ganin ya kafa gurbin a cikin zuciyarta ba. Irin gurbin da babu mahalukin da ya isa ya kafa shi. Ya yi namijin ƙoƙari wurin mu'amalantar ta da haƙuri gami da juriya. Ya so ta, ya ƙaunace ta, yayin da ya sanya tsantsar tausayi a zamantakewar aurensu. ‘Ya'ya uku Allah ya azurta su da su, wato Asad sai Ahmad sannan Yusra wacce take karatu a UK yanzu, yayin da Asad ke aiki da wani kamfani a Dubai. Ta ɓangaren T kuwa, raya wannan dare ta yi wurin kai kukanta da kuma godiya ga Allah da ya kawo mata haske a cikin lamuranta. Ta daɗe tana yi ma Ahmad addu'ar dacewa duniya da lahira da kuma addu'ar samun nasara a kan komai da ya sa a gaba. Tana ganin ta wannan hanyar ce kaɗai za ta kwatanta halaccin da ya mata. Bayan ta gabatar da sallar asuba ne ta zauna tana yin nazari game da rayuwarta. Tana hasko yadda za ta ga abbanta yau ɗin. Take wani farin ciki da jin daɗi ya mamaye zuciyarta. Dariya mai sauti ta rinƙa yi tamkar wata sabuwar kamu yayin da take jin wani kima da martaba Ahmad na ƙara girma a idanunta. Kasa zaune ta yi tana faman safa da marwa a cikin ɗakin. Time to time take kallon agogo tana ganin lokaci ya ƙi yin gudu. A daddafe ta kai ƙarfe 6 faɗawa wanka ta yi ta gama shirinta 7 daidai lokacin Ahmad ya yi juyi na biyu kenan. Domin tun bayan dawowarsa daga sallar asuba ya koma baccinsa abinsa. Domin yadda suka yi da CP sai ƙarfe 11 za su taho. Ganin har ƙarfe 8 ba ta ga kiran shi ba, ya sanya ta cire hijabi ta nufi kicin ɗinsu.
Dankali ta fara ferewa, ta yi chips da omelette, sannan ne ta yi musu haɗaɗɗen meat. Ga haɗaɗɗiyar shawarma da ta yi wacce already dama ta yi komai. Shayi ta dafa daga bisani wanda ya sha kayan ƙamshi na musamman. Jere abincin ta yi a dining bayan ta zuba ma Ahmad a cikin plates plus. Shayi ne kawai ta sanya masa a ɗan madaidaicin flask. Ƙamshi girkin ne ya taso da ‘yan uwanta har ma da mami. Cike da mamaki mamin ta ce, "Mama na, gaskiya ki fito fili ki faɗa min gaskiyar lamari. Wannan irin farin ciki har ina?" Dariya Ti ta yi wacce ta bayyana fararen haƙoranta ta ce, "Yau insha Allah zan bayyana miki komai mami, amma fa sai kin yi haƙuri domin ba yanzu ba, sai zuwa yamma insha Allah." Taɓa baki mami ta yi sannan ta ce, "Allah ya nuna mana." Zama suka yi suka ci abinci cike da tsantsar so da ƙauna. Hakika mami ta yi ƙoƙari wurin gina soyayya mai ƙarfi da tsafta a zuciyar yaranta. Ƙarfe 9:30 daidai Lee ta farka daga bacci. Wanka ta shiga ta shirya cikin wata doguwar riga mai tsananin kyawu wacce ta amshi jikinta sosai. Kicin ta nufa. Ɗagwas-ɗagwas da ita ta shirya breakfast mai rai da lafiya da daɗin ƙamshi. 10:20 ta kammala aikin nata. Sai da ta gyara dining ɗin sannan ta nufi ɓangaren Ahmad, wanda a lokacin ya fito daga wanka yana tsaye jikin mirror yana taje kanshi wanda ya kasance mai tsananin santsi da ƙyalli. Hakan ya sanya ta kalmashe hannu a saman ƙirjinta tana kallon yadda yake shirin nasa cike da birgewa. Bayan ya gama shafe-shafensa ne ya ɗauko wani yadi dark blue ya sanya. Sosai kayan suka amshi jikinsa ta yadda mai sauraro baya zato. Sai a lokacin ya lura da Lee wacce ta shagaltu da kallon shi. Murmushi ya ce, "Kin tsorata ni fa." Sauke hannayenta ta yi kafin ta ce, "Ina kwana." "Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya?" ya faɗa yana mai ɗaukar wayarsa da sunglass ɗin shi a hankali. Ta furta, "Breakfast fa yana ready." Taɓe fuska ya yi domin mafi yawancin lokuta abincin takura masa yake yi. Ganin hakan ya sanya ta faɗin, "Ba za ka fita da empty stomach ba, oya mu je ka ci abinci." Tamkar raƙumi da akala haka ta ja shi har zuwa ɓangarenta. Janyo masa kujera ta yi ya zauna sannan ta shiga buɗe warmers ɗin. Ƙamshin girki ne da ke hancinsa, a take ya lumshe idanu ganin abincin da ta dafa. "Thank you," ya ce mata ba tare da ya fara cin abincin ba, yayin da ita kuma ke haɗa masa haɗaɗɗen tea. Sai bayan ta gama ne ta juyo da mamaki ta ce, "Ko a baki kake son a baka?" Gyaɗa mata kai ya a sanyaye, lamarin da ya sanya ta murmushi kenan ta ce, "Dube ka tamkar wani jinjiri." Murmushi kawai ya ba tare da ya ce komai ba ta fara ba shi abincin. Sai da ya ci rabin abincin sannan ya dube ta ya ce, "Habibti, na ƙoshi." Haɗe gira sama da ta ƙasa ta yi sannan ta ce, "Sai fa ka cinye abincin nan saboda na san halinka sarai, ba za ka kuma waiwayar abinci ba sai ka dawo gida." Murmushi ya ce, "Allah kuwa na ƙoshi, in dai ba kuma amai kike so na yi ba." Jin furucin ya sanya ta cewa, "To amma don Allah ka ci wani abin a ofis ka ji?" "Yadda kika faɗa haka za a bi umarninki," ya ce tare da miƙewa yana ba ta hugging. Peck ta bashi ya kalle ta yana murmushi sannan ya ce, "Haba local girl, ni wannan ba irin wannan kiss ɗin nake so ba, a bakina nake so." Kafin ya rufe bakinta ne ta kai lips nata ziyara kan nashi. Ba tare da ya yi ƙasa a gwiwa ba ya amshi baƙuncin bakin nata tare da bata kyauta ta musamman. Da wani irin farin ciki da annashuwa yake driving, zuciyarsa ta yi fari tas. Sai da ya kusa ƙarasawa gidan su Tee sannan ya kira lambarta. A lokacin tana kwance tana tsumayen kiran nashi. Da yake jira take yi ba ta tsaya tunanin komai ba ta yi picking, shi ne ya soma faɗin, "Mun tashi lafiya."
Lafiya ƙalau ta ce a gajarce, ki ƙarasa kammala shiri, ga ni na kusa ƙarasowa. To kawai ta ce da shi tare da kashe wayar. Wardrobe ɗinta ta nufa ta ɗauko wata simple atamfa mai matuƙar kyau. Bayan ta sa ne ta yi rolling kanta, ɗan madaidaicin mayafi wanda ya dace da kalar kayanta, sai takalminta high heel mara tsayi sosai ta sanya, sannan ta ɗauko wata 'yar ƙaramar jaka mai kama da purse ta rataya. Duba ɗaya za ka yi mata kasancewa gayu a jinin jikinta yake. Ba tare da ta fesa wani abu ba ta nufi falo domin ta san hukuncin hakan a musulunci. Ɗan madaidaicin basket ɗin da ta sanya masa abinci ta ɗauka ta fita. Isowarsa gidan nasu ya yi daidai da fitowar tata. A lokacin har ta sanya glass ɗinta mai matuƙar kyau da tsada. Da mamaki yake dubanta wanda ya gaza ɓoyuwa domin ta yi masifar haɗuwa. Sai dai tuna dama T ɗin ma'abociyar gayu ce ya sanya shi ɗage kanshi sama kafin ta ƙaraso. Da sallama ta shiga gaban motar tana mai ɗora basket ɗin a kan armrest. A hankali ta furta, "Ina kwana." "Lafiya ƙalau," ya ce yana ci gaba da cewa, "Mu je ko?" Kai ta gyaɗa masa a sannu kafin ta ce, "Ga abinci fa." Ɗan zaro ido ya ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Thank you." Duk da masifar cunkushewar da cikinsa ya yi, ba shi zai sa ya iya watsa mata ƙasa a ido ba. Dole ya samu space ɗin da zai zuba abincin nata. Ba tare da sun ƙara magana ba suka isa ofis ɗin Commissioner of Police wanda ya kasance IG da Alhaji Sa'ad na ciki. Daidaita baƙin gilas ɗin da ke fuskar shi IG ya yi kafin ya ce da Alhaji Sa'ad, "Menene alaƙarka da General Ashemi?" Wani yawu mai ɗacin gaske Alhaji Sa'ad ya haɗiye kafin ya ce, "Ba zancen General Ashemi ne ya kawo ni, zancen ɗana Malik ne na zo mu yi." Murmushi IG ya yi ya ce, "Ko?" "Eh," Alhaji Sa'ad ya ce. Miƙewa tsaye CP ya kafin ya ce, "Ka fara bayyana General Ashemi tukunna kafin a yi zancen Malik. Kada ka wahalar da mu domin akwai shaidu masu tarin yawa da suka nuna cewar General Ashemi yana wajenka." Ganin cewa shi babban mutum ne ya sanya shi cewa, "Yes, General Ashemi yana wajena, sai me?" Murmushi IG ya ce, "Zan kama ka Alhaji Sa'ad, sannan ka bi ni a hankali." Ras gaban Alhaji Sa'ad ya faɗi yana ƙoƙarin ciro wayarsa da ke cikin babbar riga ya ce, "Zan sa a saki General, but sai kun fara bani belin Malik." Ya faɗa haka ne yana mai dialing ɗin lambar wani amintaccen shi. Babu ɓata lokaci IG ya saita kan Alhaji Sa'ad da bindiga kafin ya ce, "Faɗa min inda ka ɓoye General." Hakika ya jima bai ga tashin hankali irin na ranar ba. Jiki na rawa ya kashe wayar ya ce, "Number 102 kusa da Abacha Youth Center." A take CP ya umarci police har ma da sojoji da a je a yi arresting ɗin yaran Sa'ad da ke wurin, sannan a kuɓutar da General Ashemi a cikin kowane yanayi. Ana cikin haka ne su Ahmad suka ƙarasa shiga ofis ɗin. Wuri CP ya nuna musu suka zauna na tsawon awa ɗaya ba tare da kowa a cikinsu ya ce da wani ƙala ba. Wayar CP da ke ringing gaba ɗaya suka kai ma duba. Ɗaga wayar yayi ya ce, "Ku shigo da shi." Hanyar ƙofar gaba ɗaya suka sanya ma idanu. A hankali aka murɗe handle ɗin ƙofar, sojoji ne guda uku riƙe da General Ashemi, wanda yake rai a hannun Allah. Ganin hakan ya gigita T ba kaɗan ba. Miƙewa ta yi a haukace ta nufi abban nasa, hawaye na wanke mata fuska. Ba ta tsaya duban mugun yanayin da yake ciki ba na rashin wanka, ta rungume shi tana zubewa a ƙasa, lamarin da ya sanya kowa na ofis ɗin zubar da hawaye. A sanyaye General ke faɗin, "Fatima," sai kuma ya yi wata atishawa, a take numfashinsa ya ɗauke. A rikice aka nufi asibiti domin ba shi taimakon gaggawa yayin da aka tsare Sa'ad. A lokacin Ahmad ne ya cike fom ɗin duk wani shari'a tsakanin Alhaji Sa'ad da kuma General Ashemi.
Bai bar ofis ɗin ba sai da ya kammala dukkan wasu ƙa'idoji da ya kamata a ce ya yi. Direct asibitin da aka kai General ya wuce. Hakika shi kanshi hankalin shi ya tashi da ganin halin da Abban yake ciki. Reception ya tarar da T wacce ta takure waje ɗaya tana ta faman rera uban kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. A hankali ya ƙarasa inda take ya ce, "Fatima." Hakika da ba don Ahmad ba ne babu mahalukin da za ta iya yin magana da shi a wannan lokacin. Ɗagowa ta yi ta kalle shi tana kuma fashewa da kuka ta ce, "Ka ga yadda suka mayar min da abbana ko?" Gyaɗa kai ya yi a sannu kafin ya ce, "Kin sanar ma da mami?" Gyaɗa masa kai ta yi kafin ta ce suna hanyar zuwa. Kasa ƙarasa maganar ta yi duba ga yadda kanta ke mata wani masifaffen ciwo, a hankali hawaye ke gangarowa daga kan fuskarta. Yana sauka a saman ƙafar Ahmad wanda yake jin kukan nata har cikin ranshi. Bai ankara ba ya ji ta faɗo jikinsa alamar ta suma. Faɗin tashin hankalin da Ahmad ya tsinci kanshi abu ne mai matuƙar wahala a wajen bayyanawa. Tsananin tsawar da ya yi ce alamar kiran nurses ya sanya biron hannunsa faɗuwa. A rikice yake kiran likitocin domin ba ta taimakon gaggawa, kafin daga bisani ya ɗauke ta cak tamkar wata ƙaramar yarinya ya nufi wajen wani keɓantaccen emergency room da ita. A hankali yake ƙoƙarin sauke ta a kan sick bed ɗin, sai dai hakan ya gagara sanadiyyar sarƙarta da ya haɗu da botirin rigar shi. Hannu ya sanya cike da hanzari ya zare sarƙar sannan ya kwantar da ita yana mai fita da sauri daga ɗakin tamkar iska za ta ɗauke shi ganin har yanzu babu doctor ɗin da ya shigo. A ƙofar ɗakin suka ci karo da wani matashin saurayi mai tsananin kyau da cikar kamala. Jikinsa sanye da shadda milk colour sai faman ƙyalli yake da maiƙo. Lab coat ce ya ɗora a saman kayan shi. Daidaita gilas ɗin da ke fuskarsa yana mai yi wa Ahmad duban tsanaki kafin ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu za ta samu lafiya." Yadda ya magana ne ya sanya Ahmad sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Please doctor, ka yi ƙoƙari." Yana shiga emergency room ɗin yake faɗin, "Ka yarda da ni insha Allah." Safa da Marwa Ahmad ya shiga yi gaba ɗaya hankalinsa a tashi. Minti bayan minti yake leƙa emergency room ɗin ta window duk da yana da tabbacin ba abin da idanuwansa zai gano. Sannu a hankali ya taka zuwa ICU domin dubo jikin Abba. Isowarsa ke da wuya wani dattijo sanye da lab coat a jikinsa ya fito daga ICU ɗin. Babu tantama shi ne likitan da ke kula da Abban. Sai da ya daidaita nutsuwarsa sannan ya ƙarasa inda likitan ke tsaye kafin ya ce, "Ya jikin nasa? Ina fatan dai an samu ci gaba." A sanyaye dokta ɗin ya gyaɗa ma Ahmad kai kafin ya ce, "Abin da muke fata kenan saboda yanayin nasa yana cikin wani yanayi mai wuyar fassaruwa." Sosai jikin Ahmad ya yi sanyi zuciyarsa fal da tausayin Fatima da kuma mahaifinta ya ce, "Please doctor, don Allah ku yi iya ƙoƙarinku domin ku ceto rayuwar shi." Yana tafiya likitan ke faɗin, "Insha Allahu zan yi iya dukkan ƙoƙarina, lafiya kuma ta Allah ce." Jingina kai Ahmad ya yi da bango yana jin wani irin abu na zarya a ƙasan zuciyar shi, wanda ya rasa me hakan yake nufi. Inda aka kwantar da T ya koma direct ɗakin da take. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Wa Ya San Gaibu, wanda Zainab Muhammad Zibels ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.